أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka, jeren giyan shirye-shirye mai taken Samarin ko Matasan Ashura, wanda a ciki mukan kasance tare da matasan namu domin ƙara tunasar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da addini a sifa magamiya, sannan a gefe guda da abin da yake da alaƙa da Ashura, wanda a cikin zauren namu a daidai wannan lokaci muna tare da su. Za mu koma gare su domin su gabatar da kawukansu a gare mu. To, bismillah.
Sunana Ali Murtada.
Ali Murtada.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mustapha Abdullah Adam Gaya.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq Abubakar.
Assalamu alaikum, sunana Abdulrahim Muhammad Sani.
Abdurrahim. To, muna yi muku barka da zuwa. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan zaure. Zaure da mukan zauna domin tunatar da kawukanmu akan mene? Akan me muke zama?
Akan mutum da shahada.
To ai ba a ji.
Imam Hussein.
Akan mene?
Akan matasan Ashura.
Akan matasan Ashura sunan shirin kenan ko? Kuma muna yi ne akan Ashura ɗin ko? Inda aka ce matasan Ashura, wato akan Ashuran ne matasa ke zama su yi su tunasar da kawukansu ko? Muna ta magana tun daga farkon shirin akan menene muka yi magana? Akan Ashura ko? Akan hadafofi na Al-Imam Al-Hussein alaihi salam. Mun faɗi hadafofi guda huɗu ko uku?
Hudu.
Guda huɗu. Uku ne?
A huɗu.
Guda huɗu ko? Kowa ya riƙe wannan hadafin? Ya nuna fa in ba a riƙe ba mutum ma ba zai aikata ba kenan ko? Tunda sai idan ya riƙe ya gane sannan zai me? Sannan zai aikata. Idan mutum bai gane ba ya zai iya aikata? Idan mutum bai riƙe abin da aka yi magana ba ya zai iya aikata? Zai yiwu?
A'a.
To kaga kuma muna so ne saboda ya zama mun aikata shi a rayuwarmu ko? Shi sa muke zama ko? Ko ba haka ba? To yana da kyau a dinga riƙe abin da muke magana ko ba haka ba? To mun yi magana akan hadafofi guda huɗu ko? To yau za mu yi na biyar, wanda akan abin da ya shafi hadafofi zai zamo mun tsaya akan wannan, ba don su ne ƙarshe ba, sai dai domin ya zamo mun shiga wasu ɓangarorin na Ashura mu gani su ma domin ɗaukan darussa. Yau za mu yi na hadafi na nawa muka ce? Na biyar. Ɗaya daga cikin hadafi da suka fitar da Al'imamul Hussein alaihi salam, kuma hadafi na ƙarshe da za mu ambata a cikin shirye-shiryen wannan shirin kafin mu koma ga wani abin na daban wanda suke da alaƙa da Ashura ɗin, shine tabbatar da adalci da yaƙan zalunci. Wane ne zai gaya mana adalci menene?
Adalci shine kamar mutum ya ringa yi wa, kamar wani shugaba ne a wani wuri, to ya ringa yi wa mutanen wurin adalci, ya ringa musu abu mai kyau.
Na'am. Wato in ni talaka ne kaga ba ruwana da maganan adalci, kawai shugaba ne ko zai yi adalci ko? Adalci kawai shugaba ne yake, shi talaka tsakanina da kai ba ruwanka da, ba ruwana da maka adalci.
Talaka ma zai yi.
A shi ma ya shiga ko? Yauwa, yana da faɗi kenan. Akwai adalci tsakanin duk wanda kake tare da shi ko? Wane ne yake so a mishi adalci?
Dukanmu.
Sadiq? Kana son a yi ma adalci? To kai kana son ka yi ko kawai kana son a yi maka ne ka yi kai?
Ina son dinga wayansu.
Yau kai ma wasu adalci, sannan su ma wasu su yi maka adalci. Waye yake son shi ya ma wani adalci amma shi wani ya zalunce shi? Wane ne?
Ba kuwa.
Ba kuwa? Kai kai ma wani adalci, shi kuma sai ya zalunce ka. Ba ka so?
Eh.
To wane ne kuma yake son shi a yi mashi adalci amma shi ya zalunci wani? To wanne muka fi so a ciki? Wanne muka fi so? To
A dinga yin adalci, sai su ma su dinga muna adalci.
Kowa ya ma kowa kenan ko?
Eh.
Kai kai ma wani adalci, shi ma ya maka ko?
Eh.
Shi kenan sai komai ya zama daidai. Amma kai ma baka son kai ma wani adalci wani ya cuce ka, ko kai ka zalunci wani, wani ya maka adalci. Ya kamata mu zamo masu son adalci ga kawukanmu, mu yi ma wasu adalci, wasu su ma shine za su yi adalci gare mu ko? To shi daga cikin sifofi kyawawa da Al'imamul Hussein alaihi salam ya yi kai komo, ya tsaya tsayin daka domin ya ga sun tabbata, shine mai wannan adalci ɗin. Lokacin da ba adalci, zalunci ya yi yawa a cikin al'umma, me yake faruwa? To a ba Muhammad ya gaya mana me yake faruwa.
Na ƙarfi sai taka mara ƙarfi.
Yawwa, rashin adalci kenan.
Wani ya ɗauki abincin wani, wani ya ɗauki kuɗin wani.
Yawwa, wani ya ɗauki kuɗin wani, wani ya ɗauki abincin wani, wani ya mari wani, wani ya abubuwa da yawa ko wanda yake nuna rashin adalci. To cikin duk yanayin da mutum ya samu kansa, ya dinga tunasar da kanshi cewa Al'imamul Husaini alaihi salam daga cikin abin da ya miƙa rayuwansa ya tsaya tsayin daka domin tabbatan shi shine me? Shine me? Adalci. Abin da ya tsaya tsayin daka ya yi yaƙi da shi shine me?
Adalci.
Ya yaƙi da adalcin?
A'a.
Yawwa, zalunci ko? Ya yi yaƙi da zalunci ne domin tabbatan adalci. Adalci ya zo sai zalunci ya kau. Mun ce abubuwa muna sanin su da me? Kishiyoyinsu ko? Fari sai mu ce me? Baƙi. Ilimi, jahilci. Arziki, talauci ko? Akwai arziki, akwai talauci. To shi kuma adalci shine kishiyanci mai rashin adalci, zalunci kenan ko? In kuka ji an ce zalunci, kishiyar rashin adalci, kishiyar rashin kyautatawa ko? Dukkaninmu muna son a yi mana adalci. To ya kamata mu so adalci ta tabbata ko?
Eh.
Kada mu so ya zamo muna zaluntan wasu. Wanda yake zaluntan wani zai zama masoyin Imam Hussein?
A'a.
Zai zama cikin wata tawaga ne? Tunda tawagan biyu ne ai ko? Dawa dawa aka yi aka kara?
Imam Hussein da Yazid.
Da Imam Hussein da Yazidu. Imam Hussein yana ƙoƙarin mene? Duk waɗannan sifofi da duk waɗannan abubuwan da muka ambata a baya ya ga sun tabbata. Gyara al'umma, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, yaƙi da bid'a, yaƙi da jahilci, har zuwa mai tabbatar da adalci. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗi tun daga farkon shirin har zuwa yau, Al'imam Hussein yana son a yi waɗannan masu kyan ne, a bar wa'inne?
Marasa kyau.
A bar marasa kyan. Ya yi ƙoƙarin tabbatar da masu kyan, ya yaƙi wanne?
Marasa kyau.
Marasa kyau a ciki ko? Mun ce mara kyau a ciki, tsakanin adalci da rashin adalci, wanne ne mara kyau a ciki, wanne ne mai kyau? Zalunci shine mara kyau, shine abin da bai da kyau. Adalci shine Shine mai kyau.
mai kyau.
Shi Al'imam Hussein yake so mu yi. Shi ya kamata Husainawa su sifantu da shi, kuma sannan su yi iyayensu wurin mai ganin sun yi ma wasunsu adalci, kuma sun nemi su ma a yi masu adalci ko? Ko ba haka ba? Matsaloli da muke fama da shi shine wasunmu ko da yawanmu muna so ne a yi mana adalci, amma mu mene?
Muna wasu zalunci.
Muna ma wasu zalunci, ko kuma ba ruwanmu in an zalunci wani, ba ruwanmu. Wani lokacin ba kai ne za ka yi zaluncin ba, amma za ka ga an yi ma wani ka ji daɗi, kana murna ko? Saboda ba kai ne aka yi ma ba.
Ƙila wani ne ya zo ya samu wani ya falla mashi mari, kana gefe kana ta dariya kana jin daɗi. Kana son adalci kenan ko kana son zalunci? Wanne kake so? Tunda ka ji daɗi kai murna. A ba Murtaza ya gaya mana. Wanne kake so kenan? Wanda wani yake tsaye ya same shi ya falla mishi mari, kai ba kai kai marin ba, amma ka ji daɗi kana ta murna a cikin ranka. Wanne abu kake so ya tabbata a cikin waɗannan guda biyun? Wanne ne kake son shi?
Adalci.
Adalci?
Eh.
Ka ji daɗi kai murna amma kuma kana son adalci?
Mm.
Ha? A ba haka ba ne. To Sadiq, zai zama yana son zalunci kenan ko? Mun ce akwai mustawa na ƙin abu a rai ko? Lokacin da kake ƙin abu a ranka zaka ji kana ƙi ko ba ka ji? A ranka zaka ji ko? Kafin ka ce mashi ƙila malam me yasa ka mare shi, me yasa ka yi mishi kaza, a ranka sai ka fara jin cewa wannan bai kyauta ba, yayi zalunci ko? To shikenan, bari mu je hutu mu dawo, muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah bayan dawowa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu da muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, shiri mai taken Matasan Ashura, wanda muke tare da matasan namu domin ƙara rayar da abin da Al'imam Hussein alaihi salam ya miƙa rayuwansa a kai, domin gano waɗannan hadafofi masu girma da kuma yin amfani da su a cikin rayuwarmu domin kyautatuwar rayuwar a wannan duniya ɗin da ranar gobe kiyama. To kafin tafiya muna magana akan
adalci da zalunci.
Adalci da zalunci. Muka ce Al'imam Hussein akwai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan biyu da ka faɗi wanda yake son ya tabbata, akwai ɗaya daga ciki kuma da yake yaƙa. Wa'inne ne?
Imam Hussein ya so ya dawo da adalci, ya korar da zalunci.
Ya kori zalunci, ya hana, ya faɗa da zalunci. A wani shiri da muka yi mun ce shi kanshi faɗa da zalunci shi ma umarni da kyakkyawa ne da hani ga mummuna, tunda zalunci mummuna ne ai ko?
Eh.
Sannan mun ce shi wannan mummuna ɗin yana da matakai yanda za ka yi faɗa da shi har guda, waye tuna? Guda nawa? Guda huɗu? Uku? Menene matakin farko? Yauwa, guda uku ne kamar yadda ka faɗi. Menene matakin farko? In kana son ka faɗa da wannan abin ko ka ƙi shi kamar yadda aka gaya mana ko?
An mun kalla wani yana yin wani abu ma mutum, mu ce mai ya daina so da ƙila ya shafe mu ma.
Yauwa, mataki na biyu kenan ko?
Eh.
Mai magana da baki. Mataki na farko muka ce a cikin zuciyarmu mu ji ba ma so, ba ma ƙauna, ba mu fata wannan abin ya ci gaba ko? Amma in muka ji daɗi a cikin zuciyarmu, muna son wannan abin ya ci gaba ko ba mu so kenan?
Muna so.
Muna so kenan. Idan ka ji daɗi, na ba da misali kafin mu tafi hutu ko? Na ce in wani ya zo ya samu wani, kai ba kai ka same shi ba, ba kai ka samu wani ba ka mara. Amma kai a cikin zuciyanka ka ji daɗi sosai, ƙila ma ka tuntsire da dariya ko? Zai yiwu ko? To idan kai haka, kana son zalunci kenan ko kana ƙin shi?
Kana son zalunci.
Kana son zalunci. Shi sa muka ce mataki na farko a zuciyanka ka ji baka ji daɗi ba. Lokacin da ka ga an falla mai mari sai ka ji zuciyanka bai ji daɗi ba. Sai ka halarto da abin ka ce, "Oh, wannan bai kyauta ba. Idan da ni ne ya ma ya zan ji?" Ko? Zan ji zafi. Don haka shi ma wancan yanzu ya ji zafi, bai kamata ya yi haka ba. Bisa zalunci ƙila bai mishi komi ba, ya same shi ya mishi haka ko? Sai ya ɗauki mataki na biyu ko? Muka ce mataki na biyu shine me? Magana da baki kamar yadda Sadiq ya faɗi. Ya ce gaskiya baka kyauta ba aboki. Ta yaya za ka mari wane kaza? Shi ma abokinmu ne kaza da kaza ko? A tattauna ya sai ya zama gobe ƙila bai ƙara yin haka ba ko? Yauwa, to shi zalunci kamar yadda Al-Imam Al-Hussein alaihi salam ya yi ƙoƙari wurin hana a zalunci wasu, ba kawai shi a zalunce shi ba, a zalunce shi, a zalunci al'umma duka baya so.
So duk sa'ilin da aka zalunci wani, baya yin shiru, yakan ce wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, bai kamata ba, ko? To mu ma me ya kamata mu dinga yi? Mu bi wannan matakin, ko? Idan muna son mu zama masoyansa na gaskiya, in muna so rayuwarmu ta zama irin rayuwansa, mu samu makoma mai kyau irin makomansa, ko? Tunda duk wanda yake yin aiki, idan yana yin aiki irin na Al'imamul Hussein, zai je ina ne?
Aljanna.
Aljanna, makoman Imamul Hussein. An ce shine shugaban samarin matasan aljanna, samari. Duk wanda yake son, kuma gashi kuma duk matasan ne, ko? Yau to kaga muna son ya zama wane ne shugabanmu? Imamul Hussein alaihi salam. Amma ya za a iya zama hakan?
Dole mu dinga yin aikin.
Ta hanyar yin irin aikin da ya yi, mu dinga kwaikwayo, mu yi ƙoƙari mu san tarihin shi, mu san aikace-aikacen shi, mu san abin da ya yi, wanda kuma shine muke yi ɗaya daga ciki a nan, ko? Mu san menene ya yi, menene yake so, menene bai so a yi. Ta haka ne sai ya zamo ranar kiyama an ce ina matasa na Ashura na Al'imamul Hussein, sai mu me? Sai mu tashi, sai mu ji daɗi, saboda a duniya mun yi aiki irin nashi, a duniya mun yi aiki irin wanda yake so, mun yi aiki irin wanda hadafin shi shine shi ma ya me? Ya cika su. Mu ma kuma a irin haka muka ƙarar da rayuwarmu. Sai lokacin da za a ce ina matasa, sai ya zamo muna ƙarƙashin tutan wa? Al'imamul Hussein alaihi salam. Amma idan muka yanzu mun san halayen Yazidawa, ko? Mun sani, ko? Su duk abin da suke yi shine abin da Al'imamul Hussein bai so. Duk abin da Al'imamul Hussein yake so, suna yin kishiyanta ne, ko? Umarni da kyakkyawa, su kuma suna umarni da mummuna, su hana a yi kyakkyawa. Kada mu zamo haka, ko? Kawo gyara, su kuma me suke yi? Maɓarnata ne. Kada mu zama maɓarnata. Abu na biyu, ko? Yaƙi da bida'a. Wa yake ƙirƙiran bid'o'i? Su Yazidawa da Umayyawa, ko? Wa yake son a dawo ga sunnan kakansa?
Imam
Al-Imamul Hussein alaihi salam. Don haka mu wani hanya za mu bi? Wanda ya bi. Sannan yaɗa jahilci da faɗa da ilimi, wane ne yake yin wannan? Umayyawa. A hannu guda Al'imamul Husaini me yake yi? Yaɗa ilimi, ƙoƙarin ya dawo da mutane su zamo suna aiki da hankalinsu, suna aiki da tunaninsu, suna yin abin da ya kamata, ko? Sannan na wannan da muke magana shine mai faɗa da zalunci da ƙoƙarin tabbatan adalci, ko? Al'imamul Hussein wannan shine hanyar shi, wannan shine abin da ya ƙarar da rayuwarsa a kai, kuma shine abin da kakansa ya yi, kuma shine abin da babansa ya yi. To mu a matsayinmu na mabiyansa, masoyansa, masu ƙaunansa, in muna son mu tashi ko mu amsa sunanmu na matasan Ashura, ko? Wato matasan da suke ƙoƙarin kwaikwayon wane? Yazidu ko Imam Hussein?
Imam Hussein.
Al-Imam Hussein alaihi salam. Shi muke ƙoƙarin kwaikwaya, shi muke ƙoƙarin mu san me yayi, shi muke ƙoƙarin mu san me yake so, wanda wannan abin shine abin da babansa yayi, shine kuma abin da kakansa yayi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ƙoƙarinmu a kullum ya zama a cikin yin ƙoƙarin waɗannan abubuwa kyawawa. Akwai wasu da yawa fa, amma mun kawo biyar ne saboda ya zamo mun fahimce su, mun taƙaita da su, ko kuma in ce mun aikata su, mun yi ƙoƙarin aikata su a rayuwarmu. Wannan rayuwar namu sai ya zamo ta yi kyau a duniya da yaushe, da ranar gobe kiyama, na rana na dindindin. Al'imam Hussein a huɗuba na farko da muka karanta, ko mu ce wasiyansa da ya bari, ya gaya mana cewa mene? Da wuta da aljanna, ya ce dukkaninsu gaskiya ne, ko? Ya ce wa annal jannata wa nar haq, ya ce duk gaskiya ne, ko? Don haka da yake ce mana, yana ce mana ne mu yi aiki domin mu samu aljanna, kuma mu guji aikin da zai kai mu a ƙarshe ya jefa mu a wuta, wanda yake shine aikin Umayyawa, shine aikin Yazidawa, wanda har ƙarshe suka yi kisan kai, suka kashe Al'imam Hussein alaihi salam, suka kashe yara wanda ba su yi musu komi ba, wanda wannan da aiki ne nawa ne? Na marasa imani, masu son zalunci. Tunda ɗan yaro ɗan shekara ɗan wata 6, me ya yi musu?
Da za su kashe shi. Bai taɓa yin zunubi ba ko? Amma tunda daga iyalan Manzon Allah yake, wanda suke ƙoƙarin tabbatar da wani abu wanda su kuma suke ƙoƙarin ya zamo sun yaƙa, dole suna buƙatan su yaƙe shi domin ya zamo shi ma kada ya taso ya ce zai ɗora daga inda baban shi ya tsaya. Duk wannan shine alama na zalunci da son zalunci, da alama wanda kuma a gefe guda za mu gani na adalci da son adalci wanda Al'imamul Husaini ya koya mana. Muna da buƙatuwar mu sa shi a rayuwarmu domin rayuwar ta yi kyau, don kyautatuwar rayuwar a duniya. Adalci tun a duniya ake ganin kyawunta, sannan a lahira za ka ga kyakkyawan sakamako. Za mu dasa aya akan wannan da kuma akan abin da ya shafi hadafofi, sai ya zamo a shiri na gaba za mu ɗaura akan wani abin na daban a wanda yake da alaƙa da Ashura ɗin. To amma kafin mu tafi, wa zai gaya mana abin da muka tattauna, muka yi magana a kai, wanda muka ce Al'imamul Hussein yana son ta tabbata kuma yana yaƙan ɗaya? Wa zai gaya mana su?
Umarni da adalci da hani ga zalunci.
Tabbatar da adalci da yaƙan zalunci. Ko kuma mun ce wannan ɗin shi ne kawai yake so a yi adalci, ko kuwa kowa da kowa?
Kowa na so a mai.
Kowa da
Idan mutum ya yi wa wani adalci, shi ma wannan ɗin ya kamata ya wannan ma adalci.
To in haka ya auku, kaga duniya duka za ta yi me? Za ta zama adalci ya zo ya mamaye ta, ya yi kyau.
Za ta zama adalci.
Duk da wani ko ka ce mishi ko yaya ba zai yi ba ko? So amma alal aƙalli kai ƙoƙarin yi ma wani ɗin adalci, kuma kai ƙoƙarin kaga an yi ma wani adalci wanda ƙila ana zaluntan shi ko? To sai wa kuma zai gaya mana menene aikin su kuma gefe guda wanda Al'imamul Hussein alaihi salam ya tsaya tsayin daka? Menene gefen su kuma suke ƙoƙarin sanya mutane su yi? Me suke yi? Me aikin su? Menene aikin Yazidawa?
Su fitar da adalci daga
Daga mene? Son zalunci ko? Su zalunci suke yi, su da kansu ma suke yin zalunci. Suna yin zalunci kuma suna son zalunci ya yaɗu ko? Suna zaluntar al'umma kuma suna son zalunci ya yaɗu, wanda kuma wannan abu ne mummuna wanda sakamakonsa a duniya ba yi da kyau, sannan a lahira ma ba zai zamo sakamako mai kyau ba. To zai zama mun dasa aya nan, sai shiri na gaba sai ya zamo mun ɗora. Muna fata Allah ya sanya mu mu zamto masu ƙoƙarin adalci ma wasunmu da tabbatar da adalci da kuma hana kawukanmu zalunci, da kuma hana a yi ma wasu ma zalunci. Masu kallon mu masu girma, a nan zai zamo mun dasa aya sakamakon lokaci. Insha Allah a wani shiri din na gaba zai zama mun kasance tare da ku domin ɗaurawa. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.